Saboda haka nasiha ta biyu zuwa ga shugabanninmu, zuwa ga CNSP, zuwa ga General Abdulrahman Tchiani, ku ɗau saunanku, ku ƙara tsaro, ku ƙara kulawa, ku ƙara ainihin vigilance, ku mai da hankali da tsaro. Har yanzu ba mu kai in za mu cewa mu yi sadalu ba, mu yi sadalu, mu saki hannuwa. Ba mu kai ba wallahi har yanzu, da mu da ku gaba ɗaya, musamman ku da kuke gaba. A ƙara tsaro, a ƙara tsaurarawa, kar a saki huska, a rage dariya, saboda maƙiyan har yanzu suna nan, su shiga nan, su shiga nan, su shiga nan, su shiga nan, suna dibi ina za ta nasara a kanmu. Allah bai yarda ba wallahi. Allah bai yarda ba. Albarkacin addu'o'in da muke dare da rana, albarkacin alƙur'anin da muke karanta dare da rana, albarkacin salatin da muke Annabi sallallahu alaihi wasallam dare da rana. Allah bai yarda ba, ba mu zalunci kowa ba Nijar. Nijar ba azzalumar ƙasa ba ce a tarihin Nijar. Nijar ba ta taɓa zalunta wata ƙasa ba, ko maƙwabciya ko ta nesa. Nijar ba amintattar ƙasa wadda take da aminci ga maƙwabtansa. Ba ka da wani ainihin maƙwabcin Nijar, wata ƙasa maƙwabciyar Nijar mai cewa ga abun da Nijar ta yi mata, ga abun da 'yan Nijar suka yi mata na zalunci. Babu ba. Bayin Allah 'yan Nijar masu karrama baƙo, masu darajanta baƙo fiye da ɗan ƙasa. Baƙo zai zo ya yi husuma da ɗan ƙasa a Nijar, a zo gaban kotu mashara'anta a ba baƙon gaskiya, in ta kai shi ɗan ƙasan ma a rufe, a tsaida shi, a tsare shi saboda adalci 'yan Nijar. Wallahi wannan adalcin kuma 'yan Nijar, Allah subhanahu wa ta'ala na ganin ku da kuke yi, Allah ne mai biyan ku. Wannan shine a kiran da nake so yi na biyu zuwa ga ainihin CNSP, wato majalisar ceton wannan ƙasa tamu ta Nijar. Ko mutum ya so ko bai so, sai an ce haka, don su sun kai su yi mun gani an gode. Su yi mun gani mun gode wallahi. Ƙwarai ku gashi a zahiri, in baka sani ka buɗe idan ka ga harkar abin da ake ciki a yanzu Nijar. Me an kana maka? Dama sai in matsiyaci kake. Da abin da ka rasa dama tun farko haka Allah kaddara, lokaci in ya kai na wannan lokacin sai ka rasa wannan abun. Yanzu wannan matsalar da ake fama da ita yanzu, duk inda ake ganin wa'in suna ganin ana cikin matsala, an gane ko? Yanzu wani ne yake ma samun kuɗi fiye da lokacin da ba a yi wannan juyin mulki ba, kuma sana'a ce yake yi, sana'ar shi, haraka ce yake yi, ba sace yake ba, ba kuɗin ƙasa yake zalunta ba, haka dai Allah ba shi. Shi kuma wani lokacin da wannan juyin mulki da an kai bai taɓa samun ci bayan al'amarin su kamar wannan, haka Allah ya kaddara masa. To shi kuma dai yana nan da lokacin da ba a yi juyin mulki ba, da lokacin da ba a yi wannan, ya haƙuri kanan, da lokacin da ba a yi wannan juyin mulki ba, da wannan lokaci a wajen duka ɗaya, da ƙyar yake samu ya ci ya sha, har kullum haka ne ya rayu shi. Wani shi ko da lokacin da an kai wannan juyin mulki da wancan lokacin gabanin juyin mulki, komai nashi ba abu na canza, lafiya lau ne rayuwar shi. Sai ku ce kawai juyin mulki ka kaza, kun manta da Allah da ƙaƙƙan banza kawai. Na ji wani wawa sakare, wai ya za a ce a zo an shirya juyin mulki shekara da shekaru, an zo an juyin mulki a ce kaddara ce.
Shin kuna ganin gwamnatin sojojin jamhuriyar Nijar za ta iya mayar da tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin Muhammadu Bazoum kan kujerar mulkinsa tun baya da kifar da gwamnatinsa? In kuka duba da kalan gargaɗin da ƙungiyar ECOWAS ta yi wa sojojin ƙasar Nijar ɗin da wasu manya-manyan ƙasashen duniya, amma suka yi watsi da lamarinsu. Hakan na nuni da cewa sai dai fa har sun gama tainuwansu da suke so su gudanar a jamhuriyar Nijar ɗin tukunna su miƙa mulki hannun farar hula. A cewar mutane da dama, da a ce sojojin juyin mulki za su miƙa mulki hannun tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin Muhammadu Bazoum, ko kuma da za su sake shi, da sun daɗe da sake shi, don kuwa ba za a kai har tsawon watanni 4 suna riƙe da shi ba kuma ba su miƙa mulki hannun farar hula ba. Hakan na nuni da cewa sojojin juyin mulkin ƙasar Nijar za su gama tainuwansu cikin lumana, a cewar su har sai sun gyara ƙasar Nijar. Dama in ba ku manta ba, Janar Abdurrahman Tchiani ya ɗau tsawon shekara 3, a cewarsa shekara 3 zai a kan karagar mulkin ƙasar Nijar ɗin tukunna zai sauka. Wasu mutane da dama suna ganin cewa kamar shekara 3 ya yi yawa a matsayinsa na mulkin soja, tunda da dama suna cewa mulkin soja ba a daɗewa, bai fi a yi watanni 6 ba zuwa shekara 1 sai a miƙa mulki farin hannun hula. To bari dai mu saka muku cikakken bidiyon nan ku ji ƙarin bayani daga wani malami daga jamhuriyar Nijar. Amma kafin mu saka muku faifan bidiyon nan, ku daure ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda muna ɗaura sabon shiri zai same ku. Na gode.
Wanga ba kaddara ce ba, a bar aza ma Allah kai a ce kaddara, kaga wawa ɓaron banza jahili, tai kai karatu.
Ka kawo mana ayar da ta kore kaddara ta shekara 1000 in abu ya abku ba kaddara ba ce, ka kawo mana. Allah ya yi halitta kuma ya halitta makadiri, duk abin zai kasancewa. Shi wannan bawan Allah da ya zo ya hambar da wannan bawan Allah, ya hambar da Bazoum, Allah ya kaddara mai tun yana katma cikin cikin mahaifiyarsa wata 4. In kai a jahili daƙiƙi, tun yana Allah ya sa wannan bawan Allah jahili daga cikin mazamna Côte d'Ivoire, na ji wani jahili sha'in shirman nan. Duk kowannen mu haka Allah ya kaddara, tun kana wata 4 an rubuta duk abin da za ka samu da abin da same ka na alkhairi ko na sharri. Shi wannan bawan Allah, General Abdulrahman Tiani, Allah ya kaddara mai tun yana cikin cikin mahaifiyarsa da wata 4 sai ya yi ma Bazoum juyin mulki. C'est inévitable, incontournable, ba makawa sai ya kasance. Shi kuma Bazoum Allah ya kaddara mai tun yana cikin mahaifiyarsa da wata 4 sai ainihin wato Bazoum wannan Tiani ya zo mai juyin mulki. Wawa za ka cewa juyin mulki wanda an ka tashi lokaci guda an ka yi shi, wai shine kamar tuntuɓe, wai in tuntuɓe shine a kaddara. Shi wawa jahili baro, tuntuɓe ne kaddara wanda wai baka san da shi kana ta sai kai tuntuɓe. To ka san shekara nawa wannan tuntuɓe yake bai da kai? Ka san lokacin da an kaddara, tun lokacin da aka halicce ka wata 4 a cikin cikin mahaifiyarka, wannan tuntuɓe Allah ya yi préciser kin ranar da za ka yi wannan tuntuɓe, da wurin da za ka yi wannan tuntuɓen, da irin ko aka fata cire ko abin da ya kamar haka. Allah ya sa mu gane. Don haka babban kiran da nake zuwa ga ainihin shugaban ƙasa Abdurrahman Tiani, wato Allah subhanahu wa ta'ala kun ga dai ya nuna ma'ana suna kar ya ma kafurai da munafikai da'a. To akwai su a nan ciki. Wani zai dawo, zai kaji ya dawo yana daɗin baki, wanda an san da da ga inda suke. Duk gwamnatin da an kai ta na wahalar nan sun shiru, ba su ce komai ba, sai yanzu suna ganin kamar ta yi, ashe ƙarya ne, ba a iya yaƙar mu. Ashe ko kuje bai kawo mana hari, ko sauro bai a turo mana. Ashe yanzu ana so a komo a lallabo, a lallabo, a don a tai da su. Wa'annan munafikai, ku hankalin su. Wallahi ku shiga taitayin ku da irin wannan munafiki. Komai daɗin bakin shi, ko da mutum ya faɗi magana mai kyau sai a ɗauka a yi aiki da, amma a ƙyale shi, kar a jawo shi, kar a ba shi dama. Allah da kansa yana ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhizu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma anittum qad badat al-baghda'u fi afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar." Ya ku wanda ku yi imani da Allah, la tattakhizu bitanatan min dunikum, kar ku riƙi ainihin bitana, amannan sirri, wani za ku sirri da su, ku ba su amana, ku ba sirrin ku, wani su wa'annan min dunikum ba su daga cikin ku, munafikai ne wa'ansu, wa'ansu kuma kafirai ne. Yanzu kamar ƙungiyar ECOWAS ta kumshi munafikai da kafirai, saboda akwai arna cikin maguza tintirai, sannan ta kumshi kuma munafikan musulmi. Kaga wannan bitana ta, kar ku riƙe su. Duk abin za su gaya muku, in kun saurara to ku yi watsi da abin suka ambargon, a ci gaba da ila yawmil qiyama, ila yawmit tanad. La tattakhizu bitanatan min dunikum, kar ku riƙe amannan sirri wanda za ku ba sirrinku wanda ba su daga cikin ku, munafikai ne, kar ku ba sirrinku. Wa'annan mutane la ya'lunakum khabalan, ba sa takaita muku barna idan suka samu nasara. Duk hanyoyin da suke su shiga nan, su shiga nan akan su tabbatar da barna, halaka ta same ku, ku wace gaba ɗaya, ku tarwace, haka suke fata. La ya'lunakum khabala waddu ma anittum, sun yi gurin ma tuni suna ta gurin da ina ma da an ce kun shiga cikin halin wahala, kun shiga halin wahala da damuwa, kun halake. To ba shi ba ne, ai waddu ma anittum. Wanda zai tako ya nuna yana daɗin baki, ai tuni ai mun ga su a Niger, sun yi gurin Niger mu shiga cikin wahala. Ku yi hankuri kaɗan. Sun yi guri, yi hankuri kaɗan ganin. Zauna a nan mana, ga wuri nan. Sun yi gurin da an ce Niger mun shiga cikin halin wahala, ba gwasu ma'anar Niger. Yanzu amma ga mutum ya to yana daɗin baki, ku yi hankalin su, ƙarya ne. Waddu ma anittum, sun yi gurin da an ce kun shiga cikin tsanani da wahala da masifa Niger, an kawo muku hari, an karkashe ku, an gama. To yanzu sun ga abin ba haka ba ne ashe. Yanzu sun ga abin ya koma maganar diplomasiya, da haka ƙarya ne. La tattakhizu bitanatan min dunikum. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a ƙarshen wannan hadisi: "Ma ba'atha Allah min nabiyyin wala istakhlafa min khalifatin illa kanat lahu bitanatan, bitanatun ta'muruhu bil khairi wa tahudduhu alayhi, wa bitanatun ta'muruhu bis su' wa tahudduhu alayhi. Wal ma'sum wal ma'sum man asama Allah." Aw kama qala alayhi salatu wassalam. Annabi ce Allah bai taɓa aiko wani annabi ba ko wani khalifa bayan annabi ya zama khalifa, Allah ya ba shugabancin al'umma, Ko annabi ko wanda Allah zai ba khalifancin al'umma, jagoranci, face wannan annabi ko wannan khalifa sai ya kasance na illa kanat lahu bitanatani, sai ya zama yana da ainihin wato amunnan shawara guda biyu, amunnan sirri guda biyu. Ma'ana akwai jama'a bi tare da shi, lalakun jama'a da jama'a na kirki tare da kowane annabi. Musulmi na kirki su ne ainihin ma'abuta shawara ta gari. Munafukan musulmi da suke tare da annabi su ne ainihin wato ma'abuta shawara, mummunan shawara. Haka wanda a shugaba na kirki, mutanen kirki suke ba shawarar kirki, munafukai suke ba shi mummunan shawara. An gane ku? Annabi ce to kowane haka annabi haka yake kasancewa, kowane shugaba sai an samu wannan jama'a bi tare da shi. To bitanatun ta'amuruhu bil khairi, wata jama'a take ba shi umurni aikata alkhairi, wa tahudduhu alaihi, kuma suna kwadaita shi akan aikata wannan alkhairi. Wa bitanatun ta'amuruhu bisu, wata jama'a daga cikin waɗanda suke shawara da su, ta'amuruhu bisu'i, suna ba shi umurnin aikata lalan aiki wanda bai dace ba, wanda za a mai dariya, aiki na lalata, na fasadi. Sannan wa tahudduhu alaihi, kuma suna kwadaitar da shi akan ya aikata wannan aiki. Annabi ce wal ma'asum, wanda a tsararre, wanda a tsararre to shine man asama Allah, wanda Allah tsare shi. Allah ka tsare mu, ka tsare mu na wa'annan shugabannin mu na wannan ƙasa ta mu. Kira zuwa gare ku, kar ku yarda da duk
Da fatan kun ji daɗin wannan faifan bidiyon da muka saka muku. Kar dai ku manta kuna tare da Taskar Nijar TV, ku daure ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda muna ɗaura sabon shiri zai same ku. Na gode.